Shi Yakubu Lado, in ka lura siyasar shi gaba ɗaya political attack yake yi. Amma sai ka gani bayan an gama takara shekara 2 ko 3 na za ka gani shi ko shi ka buga ba za ka samu ba. Yan kanzagin shi ne da suke yawan magana, saboda shi akwai mutunci da nake kallo a idanuwan shi na zamantakewa. Amma bacin haka muka wata magana ma wani ba zai ƙara zuwa wata magana ba.
Akan shi Yakubu Ladan?
Eh, muna ƙwarai kuwa.
Jam'iyyun adawa na ƙoƙarin ganin sun anshi gwamnati daga hannunku. Me za ka ce?
Ban gane ba.
Jam'iyyun adawa sun taso masu neman takara ɓangarori daban-daban, suna son su ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar APC, jam'iyyar ku.
Kamar suwa?
Ga sanan da barkatai.
Akwai su. Ni har yanzu ban yadda akwai
Ga 'yan takarar PDP, ga 'yan takarar ADC.
A kai yanzu PDP akwai ɗan takara?
Ga Sanata Yakubu Lado wanda shi aka ba tikiti.
Eh, Sanata Yakubu Lado ɗan gidan waye? Ba tare ke da Wike ba? Akwai wata jam'iyya a PDP ba ta Wike ba? Kai Wike ministan wane ne? Kullum ina tambayar ku yan jarida. Haka nan kuke mai da ƙarya gaskiya. Gashi kun san gaskiya ba ku faɗi. Wiken nan
Ai muna amfani da zahiri, gashi ya sai form, an ba shi wato takardar shaidar cin zaɓe na zaɓen fidda gwani.
To takara nawa aka irin wannan wanda ka sani? Kai da wayanka dai kana ɗan jarida, mutum da takara nawa aka irin wannan?
Kada ɗan hakin da kuka rena tsilo muku ido.
Ta sai mu gani. Ai lokaci ne ba zai abin nan ba. Ai ita rana ba ta ƙarya sai dai ya ta kunya. Wallahi tallahi irin wanda irin wannan takarar to kowa ma sai ya yi ta. Ai dai magana ce ta lokaci yayi ka yanki fom ka abin nan. Wa'anda suka ja to kullum ka ce kai ladananka ai da mabiyanka sallah kullum ba su kai ke limanci, amma da ka juyo baya sai ka sallame duk wanda ya bi ka sallah, sai ka sake samu mutane. Ka gaya ma coordinator Yakubu Lado da ya shekara tun da aka fara ya fara takara shike kullum rana kai ka je garin ka tambaya waye coordinator Yakubu Lado wancan shekara, waye na wancan shekara, kullum canzawa ake yi. Ai dan siyasa abin da ake so akwai zama da wanda yake naka na dindindin, a ce wannan shi da ya taso tun da muka taso tare muke bugawa da shi. Ai haka ake yin siyasa, a gina ta. Akwai wanda zai ce ko su Bola nan da suke shugabancin ƙasa yanzu, ai ba wani abu ne, riƙe alƙawari ne.
To kake ganin takarar shi ba ta daga cikin takarar da kuka damu da ita kenan idan ko da zaɓe ya zo? Kwata-kwata ba za ku kula ta kanshi ba?
Wallahi bacci har da saleba. Ban ma san ana yi ba, wai ma ku ya faɗa za ce ta wankan mu ma muke. Ai abinda mutum yake da shi a siyasa wanda zai nuna ko yayi mu shi muke ma.
To in ka faɗa haka, in ka lura akwai wurare daban-daban inda ya ba da gudunmuwa ga ɗalibai, asibitoci, wanda har kwana-kwanan nan ma akwai wasu ma'aikata ma da kuka kura aiki wanda gashi ya jawo su, ya tallafa musu, ya ba su kuɗi, kuma zai ci gaba ɗaukar nauyin karatun 'ya'yansu. Ba ka ganin wannan za a iya cewa ya yi rawar gani wanda kuma zai iya kawo muku naƙasu?
Wannan shi ake ce political attack. Su ma'aikatan wa ya ce musu an kore su?
A sun hito sun bayani.
Daga an tsaye da mutum da an tsaida ma albashi sai ka ce an kore ka.
To suna kokawa wata 5 an tsaida masa albashi, ga su ga iyalin suna cikin kakana kuma sun ce da su aka zaɓi gwamnati.
Aiki ake yi. Ni na taɓa yin shekara 2.5 an tsaida ma albashi, daga baya aka yi min adalci.
Ya kila kai mai ƙarfi, kila kai mai ƙarfi ne a
Bincike ake yi. Ai ita abun nan ba mu ce daidai ba ne, amma dai what we are saying, in ba wanda aka ba takarda aka kore shi aiki duk cikin wa'annan masu wannan ƙorafe-ƙorafen, kuma sun san abin da muke masu su wa'anda suke ƙorafe-ƙorafen. Ba inda ba mu je ba kuma ba irin taimakon da ba mu musu, amma dai mu da yake ba mu siyasantar da abun ba, muna bi. Akwai masu gaskiya cikinsu, akwai wanda ba su da gaskiya. Mu akwai ƴan uwanmu da yawa da mun gano suna da ba su da gaskiya cikin hidima, kuma mun gane dole sai dai mu biyo ta wata hanya a sallame su, a maida masu, mu ƙoƙari a maida masu, maimakon kora a maida masu ritaya. Da yawansu za a ba su haƙƙoƙinsu. Amma ka san ɗan adam kullum yanzu mu so ake abin alheri ma a maida shi sharri. So ba wani abu ba ne ba su shi Yakubu Lado in ka lura siyasar shi gaba ɗaya political attack yake yi. Amma sai ka gani bayan an gama takara shekara 2 ko 3 na za ka gani shi ko shi ka buga ba za ka samu ba. Mutane da yawa da suka yi tare da shi sun san wannan. Amma dai shi abin da ya sa ban ma so, saboda shi ba magana yake ba. Ƴan kanzagin shi ne da suke yawan magana, saboda shi akwai mutunci da nake kallo a idanuwan shi na zamantakewa. Amma bacin haka muka wata magana ma wani ba zai ƙara zuwa wata magana ba.
Akan shi Yakubu Ladan?
Eh, muna ƙwarai kuwa saboda a siyasance amma dai a Eh, a siyasance dai ba wai a yanayin zamantakewa muna da kyau tsakaninmu, amma dai saboda ɓangaren siyasa yaran shi suna tsallake shinge su je su ɓantaro abin da wata rana aka faɗi.
To ko kuna da wata abu a ƙarƙashin ƙasa ne da shi na haka takarai?
Wani ma zai ƙara zuwa ya yi.
Ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Katsina?
To, kiran da muke mutanen jihar Katsina cewa duka hidimar nan ta siyasa mu ba ɗauke ta dole a ce dole Malam Dikko Umar Radda sai ya koma a shugabancin jihar Katsina a matsayin gwamna, amma dai mun sani cewa cikin waɗanda ke tunanin za su yi takara babu kamar shi. Kamar yadda kake magana cewa akwai wasu 'yan takara masu son su yi takara wanda ba a tsaida su ba a jam'iyyarsu, da kuma waɗanda suke tunanin suna jam'iyyar wai da za su iya takara da Malam Dikko Umar Radda, su zo mu haɗa hannu da ƙarfe, da waɗanda suke zarge-zarge suna son su samu wani political wisdom su shigo cikin hidima ta siyasa, ba sai ka koma ɓangaren rashin tsaro ba kai siyasar ka. Ku zo mu haɗa hannu da ƙarfe, kowa ya aje komi a zo a yi magana ci gaban jihar Katsina, kowa ya kawo gudunmuwar shi. 'Yan boko irin wancan masu tsegunguma, ai akwai hanyoyin da za su taimaka, ba su taimaka ba. 'Yan siyasa ma su zo su taimakawa da ƙarfinsu, da kuma sauran masu arzika, sauran 'yan siyasa 'yan ƙanana su ma su zo mu kama. Kuma kamar yadda kullum nake cewa, Allah ya sa kowa aniyar kowa ta bi shi.